Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, ka ji dai yadda za mu abin da za mu tattauna, to me za ka ce?
To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin yau na ranar Litinin na 'yan mata ne kamar yadda aka tsara cikin gudanar da shirin. To, muhimmin abin da muka so mu tattauna shine mun biyo tunkan 'yan mata, tunkan a haifi 'yan mata, muka biyo ga wanda yake bibiyar shirin abubuwan da suke tasiri a ɗabi'unsu na yau da gobe. Ta yadda muka faɗi yadda garin rainansu ake saba musu da wani abu, daga baya kuma ake zuwa a yi kuka da shi. Mafi yawan lokaci za a zo a ce yarinya ta cika kaza, amma da za a yi adalci in aka duba za a ga akan haka aka gina ta. Kawai dai ita ba ta gano gina ta aka yi ba ne, ballantana har ta ƙalubalanci mai cewa ta fiye kaza ɗin. Yadda muka faɗa, wacce ta taso tun tasowarta ana cewa ta fi saba da maza, sai a fita da ita. To, in ta zo wannan ƙadamin da za mu tattauna na soyayya, sai dole wannan sabon sabo da Bahaushe ya ce turken wawa.
Turken wawa.
To, kullum an ce maza su ɗauke ta, ko kuma yayinta maza ne, kullum a ciki take kullum. Sannan ko da yaushe ɗan abin da za a siya, iyaye ba sa duba shekarun yarinya gurin aika ta siyo wani abu ko aika ta wani guri. Akwai gurare da da yawa ba komai ne zai faru ba, amma tunanin ƙwaƙwalwar yaro, ƙwaƙwalwar mutum tana tasirantuwa da irin abun. Akwai abubuwan da unconscious learning, ka koyi abu baka san kana koya ba. Shi ya saka ake cewa zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai.
Yake kawo farin kai.
Kanka zai fari ba tare da ka yi dyeing ba, saboda unconscious abubuwa ne zai same ka. To, lokacin da ake akwai gurare da muka yi identifying a wani shirin makamancin wannan, wanda tura yara yana tasiri akan tunaninsu ya zama altered, ya zama ya taɓu. Amma iyaye da yawa ba a hankali baya kaiwa. Misali yanzu kin zo da yarinya ke shekara 10 ko shekara kaza, kin zo an yi sabon aure, kin ɗauke ta kullum kin tura ta gurin amaryan nan. Amarya sakare, mijin mai yiwuwa sakare, suna can bakya tunanin ita kuma mai ƙwaƙwalwarta zai ta naɗa. Kuma ballantana yaran nan da muke faɗa, Anty Lami, in ji wani yana cewa tun a ciki sun sha ƙwaya. To uwarsu ƙwaya da safe, ƙwaya da yamma, da rana, ƙwaya da daddare.
Ƙwaya da sosai.
To tun a ciki sun tashi kuma ana haifar su da yara a cikin duhu a ɗaki an rufe meye an haɗa wuta. Shi an haifi yaro a asibiti ya tashi ya ga wannan solar energy ɗin mai hasken tsiya da shi ya buɗe ido. Ƙwaƙwalwarsu ta fi na da. So abin da yake maƙalewa a ƙwaƙwalwarsu yayi tasiri a cikin ƙwaƙwalwarsu yana da yawa. Shi saka wajibi ne muka ce wannan abin tattaunawa da zamuyi, kowace yarinya za ta tasirantu da wannan upbringing ɗin da iyaye suka bata, da wannan tawowar da ta yi a cikin tarbiyya. Sannan wani lokacin kuma da maganganu na gida ma, yarinya tana shekara kaza, tana shekara kaza, kowa da ya zo, a su wance an kusa isa aure, su wance an isa. Duka mentalitin da ake saka mata yana shiga ƙwaƙwalwarta ba tare da ta shirya ba, bata sani ba, to shine yake tasiri a ciki. To abu na gaba kafin mu shiga, ita wannan soyayya ta 'yan mata yaushe ake farawa, yaushe ake sa ran a gama, me yasa ake yi, me yasa ake gamawa? To daga cikin muhimmin abun lura, Anty Lami, wani abu za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wanda za su biyo mu shirinmu na gobe na zawarawa. Wannan shirin in kuka ajiye shi zai zo ya alaƙa da na zawarawa. Akwai wasu daga cikin kashe-kashen zawarawa guda huɗu da muka raba. Bayan mun ce kin ga akwai wanda mijinta ya mutu, akwai wacce aurenta ya mutu, akwai kuma ƙwarangwamar da ta daɗe ba ta yi aure ba, akwai mu'allaka. Mai auren mai mijin kamar ba mijin. Tana nan da mijin, amma dai yana nan, menene ake cewa kan in faɗa, kan in ce kyanwar Lami, a ce ban kyauta ba.
A faɗi man. Ai to gashi nan dai ka faɗa.
A'a, to na janye.
Sabo tumaki ɓallo jakai.
To yana nan saɓo tumaki ɓallo jakai. Shi baya rini baya matsa. Shi ba ga magana mai kyau ba, ba mai kula ga buƙatunta ba, ba komai ba, sannan kuma mu'allaka ce saboda ba mai cewa yana son ta zai aure ta, da igiyar aure a kanta. To a cikin waɗannan ukun, waccan ƙwarangwamar da muka faɗa, daga ina take samo asali? Daga 'yan mata.
To yana ɗaya daga abin da yake tushe na sanda za ka tattauna soyayya, musamman a shiri irin wannan mai dogon zango, ka san 'yar yaushe ya kamata ta fara, yaushe ya kamata ta daina. Da wane niyya ya kamata ta shiga domin kar ta daɗe ko kada ta shiga ta fita da gaggawa. To wannan idan aka yi arashin niyya shine aka sai a yi wani labari da suke yi na konkotin, wai kwaɗo ne aka sami kwantena sai aka sa shi a ciki da ruwa, sai aka yi warming ɗin ruwan, aka kunna zafi. To shi kuma generally idan ya ji zafi, an ce yana da kamar wani safa ce a jikinsa, in ya matsa jikinsa sai ta fito, sai ta daidai da ruwan, ya zama ba zai cuce shi ba. Amma shi kuma yana shan wahala gurin matso abin. To haka sai ya dinga matso abin, ruwan yana ƙara zafi yana kuma matso abin, ruwa na ƙara zafi yana ƙara matso abin. Da ya gama matso abin, ya je to the level da ya gama matso shi, kuma ruwan by then ya yi zafi sosai, sai ya yi tunanin fita daga ruwan. To kuma ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya tsallen da zai fita daga ruwan ba. Sai zama ba zai iya tsalle ya fita daga ruwan ba. Kin ga ya shiga ruwan ya zama masa, ya shi ya zama wa kansa halaka. If not because ya je ya ɓata energy ɗinsa
A wannan matsa-matsan ba.
Da tuni zai iya tsalle farar ta ɗaya ya fita daga cikin ruwan zafin. To da yawa daga cikin titunan da suke kai mata su zama wannan shekarun sun yawa babu auren, akwai Genesis, akwai abubuwa da yawa, amma dai muhimmi a cikinsa akwai wannan. Mafiya yawan mata, 'yan mata, iyayensu ko su kansu, sakacin iyayensu ko yakan sa su su shiga harkar soyayya, ba su san yaushe ya kamata su shiga ba, yaushe ya kamata su fita, da wa ya kamata in sun shiga su ɗora, da wa ya kamata. Duk da muna ba da shawara, Anty Lami, za ki ga shirinmu na Duniyar Mata ya fi mai da hankali na ya mace za ta zauna lafiya da kankin kanta. Duk matsalar da aka kawo muna ƙoƙarin mu rage mata kaifin da zuciyarta za ta nutsu don ta yanke hukunci. To amma akwai lokacin da dole sai kai identifying yaushe zan fita daga cikin matsala kaza. Ba duka matsala ce ake cewa a yi ta haƙuri, a yi ta ja har a zo lokacin da in ka so fitar kuma ba za ka iya fita ba. Kina zaune da miji da cutarwa da komai da zagi, a ce kullum da cin mutunci, ba abinci ba komai sai cin mutunci. Ya zo gida ya ji rashin mutunci, sai a ce ya haƙuri, ya haƙuri, irin na Bahaushe da yake ya haƙuri, sai shi kenan, sai wata ran sai hawan jini ya kama ki, sai ciwon zuciya, sai ciwon shuga, sai a ce kansa, sai a ce waye, shikenan. Kuma a lokacin in dai kina so ma ki quitting ɗin, ki fita daga auren, in kin fita ma babu kuma me zaki.
Babu, ba sauƙi ba.
Tun lokacin da kike da lokacin da in kin fita ɗin, at least you can start a life. An yi delaying ɗinki da unexcusable haƙuri. Kin zauna sai lokacin da komai kuma ya zama baki da wani alternative ɗin. Tunda akwai lokacin da mai hankali yake kalla sanda nake kaza, wane yana iya wulaƙanta ni ko ana iya min kaza. To what idan na zama kaza? What idan na zama kaza? Akwai wata za ta zo za ki ga ba ɗa ba jika. Kuma sannan auren ya ƙi daɗi. Kullum da ita da iyayenta da komai ba sa cikin zaman mutunci. Amma sai a zo a ce mata haƙuri, ai aure ɗan haka ne. Mumini ba wawa ba ne. Shi yasa shari'ar mu ta musulunci ta ba da ƙofar mace ta saki mijinta. In ya zama da cutarwar da ta ga ba za ta iya haƙura ba, da cutarwar da ta ga abin zai ci gaban da zai kai ta titin da zai zama halaka a gare ta. To amma yanzu akwai wanda ai a nan teburin muka taɓa tattauna, wacce ta zo ta yi aure ba ta fi shekara 30 da wani abu ba, mijinta kuma bai da lafiya, shi da kansa ya ce bata da lafiya. Kuma 'yan uwanta da kowa suna cewa ta yi haƙuri ta zauna. Gashi har mace ta yanka bille ta faɗi matsalar da ba zai yiwu. To yana ɗaya daga muhimmin abin da za mu fito shi a wani tattaunawa na soyayya. Yaushe ya kamata yara su fara? Daga sanda ya kamata yara su fara, an samu bambanci guda biyu. Akwai wani kamfen da ake ta yawo da shi, kada a yi wa yara aure sai sun gama makaranta. Kada a yi wa yara aure sai sun gama makaranta. Ilimin 'ya mace ilimin al'umma ne. To amma nakan tambaya, na ce to ko mu ne yanzu da 'yan shekarunmu suka fara ja? Syllabus ɗin aka canja? Ni sanda na yi secondary har na gama ban ga wani course da yake nuna zaman aure ba.
Balle ka koya kai.
Balantana a ce ka ai mata aure sai ta gama wannan course ɗin.
Sai ta gama wannan.
Kin fahimce ni, Aunty Lami? If not because a ce wasu makarantun suna yin home economy ko wani abu. Amma dai ni a scheme ɗin makarantunmu na primary zuwa secondary, ni ban ga wani tsari da aka yi wanda zai ƙara wa mace wani advantages na zaman aure ba. A iya wannan ɗin ni da na duba, Aunty Lami. To akwai wannan notion ɗin na ɗaya, sai wasu su ce kada a yi wa yarinya aure sai ta yi karatu saboda yanayin rayuwa. Wasu sai su ce ai aure ibada ne, mu duk da aka yi mana auren karatun muka yi, so da haka in 'yarmu za mu aurar da 'yarmu. Kin ji kaso biyu? To shine bambanci, ɗaya suna jinkirtawa, wasu ba sa jinkirtawa. Kowanne ne menene advantagensa. Mara jinkirtawa ya ce zai wa yarinya aure, mafi yawan lokaci suna shiga harkar aure ido a rufe, yarinyar ma idonta a rufe. Duk wanda ya ce zai kwatanta rayuwar yau, ai an aurar da ni shekara 40, 45 baya, ina 'yar shekara 13, ta san da shi mijin da mai faɗar da matar sun san wasa suke.
40 da ta wuce ba.
A lokacin ba aure ne tsakanin namiji da mace ba, aure ne tsakanin dangi da dangi.
Iyaye. Dangi.
Har akan zo in aka aurar da yarinya wata sai ta shekara 2 ba ta fara girki ba. Wasu fiye da haka suna cin girki a gandu, kuma ga su ga mahaifansu suna kallon shi mijin ya ya fito, ya fuskarsa, ita matar a wane yanayi take. Aure ne na amana. Yanzu kuma in aka aurar da 'ya, wani malami jiya ne ko wani abu na ji ranar Alhamis ne, na ji yana program a wannan gidan naku na Vision. Yana cewa wai an tambayi wani uba wai ina ne gidan 'yarsa, ya ce ya dai ji ana cewa ko wajen Ɗorayi ɗin nan ne, ta kusa haihuwa biyar fa.
A'a. Ka ji irin zancen namu ko?
Mm.
Da iyaye suke sakacin ƙyale 'ya'yansu ba ziyara ba komai.
Eh. Kuma da abu ya faru sai ya zagi uwarta saboda uwar ya raina.
Kowace.
Kin je za ki kashe mata aure, wallahi ba ruwana. An ji za ta kashe aure, kai kuma raya shi kai. Aunty Lami, da wanda ya ɗauki wuƙa ya yanka dabba, da wanda ya ƙulla dabba ba abinci, duk me aka nufa?
A duk kisa aka nufa.
Kisa ne wancan ma sai ya fi. Ni shi yasa watar ma matan nake cewa ina ma a ce mata za su zama natsatstsu.
A nutsatsu ne man.
Da za su da za su dinga daina ganin magana a matsayin zagi. Ai inda mata suke samun problem mafi yawan lokaci in aka gaya musu magana a zagi suke ɗaukanta, sai su dawo da ita mai zafi. Amma da za su karɓe ta su yi processing, in suka fitar da natijar sakamakon magana suka matso wanda ya magana suka ba shi ya sha, ba zai iya sha ba wallahi.
Gaskiya. Ta zama guba.
Shikenan ta zama guba. Za su ce shikenan na je ina zuwa zan kashe mata aure, kai kuma zuwan Kano kana raya auren. In kana taƙamar addini, ma'aiki da ya je gidan Nana Fatima ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, akan sulhun ya za ta zauna lafiya. Kuma ba maganar addini ce ta kai shi wai zai koya mata sallah ko azumi ba. Tunda ƙissar mun taɓa faɗar ta a nan, zuwa ta ce aikin gida ya mata yawa, hannunta yana kanta. Ta ce da Allah a cikin bayi da aka samu a bata kuyanga da za ta taya ta aikin gida. Magana ce rabin layi, idan ma'aiki ya so zai ce mata Nana Fatima ki haƙuri ki tafi. Nana Fatima ga kuyangan nan. Amma me ya ce mata? Cewa ki je gida zan zo. Kuma haka aka yi a ƙissar ma aka ce bai je gidan ba sai da daddare. Shi'uni ya mai yawa, amma sai da ya samu lokaci ya tafi, ya je tarar za su kwanta, ya zauna, ya shiga ɗakinsu, ya zauna nan ga Sayyidina Aliyu, nan ga Nana Fatima yana tsakiya. Ya gaya mata ya ce bari in gaya miki mafi alheri daga abin da kika nema. In kin zo kwanciya ki subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, Allah zai sauƙaƙa miki ayyukan gida. Malamai suka ce hukuncin da yake so ya fitar mata wannan aikin naki ne, ki yi da albarka a ciki, amma dai ga abin da zai tausaya miki. Ashe wajibin uba ne counseling ɗin 'yarsa don yi mata aure.
Turin je ka mutu, ai da ni mace ne na ce in aka faɗi magana sai in matsu. Kai me kai na inganta auren? Ni na ji duk zuwan da nake da na je cewa mata nake zage mijinki, ko in riƙe mata shi in ce mara shi. Kai kuma da baka je ba me kai? Suka ce a karin maganar magana azanci na Turawa, suka ce duniya ba ta halaka ga maɓarnata kaɗai, sai da waɗanda suka ga ɓarna suka yi shiru ba su ka gyara ba. To in mun koma zance, to kin ga waɗanda suke da wannan notion cewar za a aurar da yarinya, mu ba ruwanmu, mu ba 'yan boko ba ne, mu ba mu yadda da arnanci ba, za mu aurar da 'yanmu ko shekara nawa, mu ma haka aka yi mana. To sai ka kwatanta, idan ka tashi za ka yi comparative analysis, za ka yi gwaji, ai ba a ɗaukan advantage face kawai, fuskar da kawai ta yi ma daɗi, sai ka ɗauko full package ɗin. Ka shirya za ka aurar da 'yarka 'yar shekara kaza, ku raine ta, ko kuma mijin da za ka ba ta gidan da za a raine ta ne, ko soyayyar da za ka tura ta yadda muka faɗa shi ma za mu zo kansa, cewar ki je ki fitar da miji. Ke da kika ce an miki aure shekara 40, mahaifinku haka ya ce miki ki je ki fitar da miji?
Je ki fitar da miji ba?
Da tunaninki ɗan shekara 13 ya baki kika zaɓo mijin, da yawa sai su ce miki wallahi ban san mijin ba sai bayan auren. Wata ta ce zancen su biyu, wata ta ce bai taɓa zuwa, wata ce ɗan ƙanin babansu ne. Ashe iyaye ne a sannan suka yi amfani da hankali da gogiya da ilimi suka zaɓo mijin dangane kuma da tarbiyyar gidansu. To amma ki yanzu ke cewa, ko kai da kake cewa kai ba ɗan boko ba ne, ai ku babu ruwanku, mun yadda zagi ɗan boko, inda zagi akwai daɗi shikenan. Amma a ƙasar Hausa in an ce wa mutum ɗan boko mai tsari ake nufi. To ka ce kai ba ɗan boko ba ne, kai za ka aurar da ƴarka, to shikenan za ka aurar da ita, me ka tanada? Ai na bayan da ba su yi bokon ba da suka aurar da tanadin da suka yi. Sannan ɓangare na biyu kuma masu cewa su kuma ai ba za a yi aure ba a wannan duniyar da ake ciki. Dole sai yarinya ta yi mallaki hankalin kanta, sai ta yi karatu, sai kaza. To shikenan, idan mun ɗauki system of education da muke da shi, muna da duk da ana ta ƙoƙarin a yi altering ɗin shi, amma dai yana nan a inda yake per se to some certain extent. 6334 system, primary shekara 6, secondary junior shekara 3, secondary senior shekara 3, university ideal degree yawanci 4 years ba, in ka haɗa service 5 years. To in ka haɗa wa'annan shekarun Anty Lami yana ba da shekara 16 ko 17.
Idan ba a haɗa da strike ba.
A'a, to ni dai ban faɗa ba, a dai da a ce a duniyar ilimi, a ilimi ne.
A'a, ni na faɗa. Tun daga su 'ya'yan nan suna nan a zaune, wasu ya kamata a ce sun gama makarantar an musu aure ga iyayen da suka ce sai sai an yi karatu an gama za a yi aure.
Sai an yi karatun. Amma ana nan ana strike yanzu.
To kaga ɗaya daga ciki.
To kaga sai in ma za a yi projecting sai a dinga haɗa har da strike kenan.
Shi ne.
To mafi yawan lokaci a lissafi kin ga takadiri, duk da yanzu mun tsinci kanmu a wani yanayi da ilimin ma in mun zo ilimi tushen rayuwa za mu kwatanta ba ilimin ake so ba, karatu ake so.
Karatu ake so.
Kowane ɗalibi da zai samu da shi da iyayensa da za su samu shaidar kammala karatun, ko yaron bai je ajin ba ba komai. Sai sa ana yin altering ɗin shekarun ma yaron. Yaro sai ya zama an sa shi a primary bai wuce shekarun pre-primary education ba, tunda sun saka tun aikin da su Fafunwa suka yi. To sai a sa shi a primary. Wata yarinya tana aji huɗu na primary sai ta yi common interest, tunda private school sun yawa babu ruwansu, in ka kai ma yaro ka ce sashi secondary sashi sashi.
Ya sa shi za su.
To daga nan ma sai ki ga wata suna secondary kuma shi aji biyar ko huɗu. Akwai makarantun ma da na sani wasu ma mai suna nema su mai shi automatic ma, kawai daga aji biyar sai dai in ku ne bakwa so. Za a yi jaraba sai ka ga yarinya in ta je university sai tana ƙara shekaru, kada ta yi zama shekarunta ma wani 16 ne ko 15. To dai nevertheless in ka ɗebi wa'innan shekarun, ideally shekara 17. To ko da tana ƴar shekara 4 ko 5 ko 6 ta shiga jarabawa, ta shiga makaranta, ta kai shekara 22 da uku da huɗu. To menene matsalar wannan shi kuma jinkirin? Wannan jinkirin yana ɗaya daga matsalolinsa da dole sai iyaye sun shirya masa, shine yarinyar ta waye.
Sosai.
Tunaninta ya bambanta da waccan. Wani yake cewa wai me yasa da iyaye aka yi wa yara auren dole suka zauna, yanzu ba sa zama. Nakan ce musu sanda ake wa yarinya auren dole batta da zaɓi, bata san ina rayuwa ta dosa ba.
Sosai.
Yanzu mun tsinci kanmu a wani so-called civilization, wayewa ga technology.
Wayewa ba.
Yana gida yanzu yarinya 'yar shekara 10, sai da iyayenta gogaggu ne, Anty Lami, in suka saki fuska suka yi dabara na bugun ciki, wallahi in suka ji abin da ta sani akan mu'amala aure, wallahi ba za su iya bacci ba.
Sai sun sha mamaki, wallahi sai sun sha mamaki.
Shekara 10 kawai dai mun yadda da mu mai la'ubali, ba mu za mu da ilimi ba, la'ubali. Amma yanzu wallahi da wani uban zai je ya laɓe ko ya saka waya mai rikodin a ɗakin 'yarsa da ƙanwata 'yar shekara kaza ko da ƙawarta, in ya ji wata hirarrakin da suka yi, wallahi ba zai iya bacci ba. To sai kai grooming wannan sai da ta shekara misali 10, sai da ta shekara 10 da sanin mecece rayuwar aure, tana wannan rayuwa a cikin jinsin da ba nata ba kuma ba 'yan uwanta ba. Mafiya yawa daga cikin wasu daga cikin sakandare ɗin na mata da maza ne. To ana zaune a haka sai ta shekara 10, sannan sai ka zo ka ce za ka taya ta zaɓen miji. A lokacin idan kai ma ɗan boko ne irin ta professor, tana ganin naku karatun na da ne. Kin san yanzu Anty Lami yaran ki fa wani fa bai gama sakandare ba, amma yana ganin wai eh, da kin magana kin ce kin digiri, za ta yi ƙwarai kuwa, ai dariya, wai a ai wannan ku naku irin.
Karatun da ba sosai kuwa.
To mafi yawan lokaci abin da yake implying wannan zai kai yara su waye. In suka waye kuma har a nazari na sociology na zamani, in tarbiyyar ɗan adam na zahiri, sai ya zama suna da criteria da za su saka gurin zaɓen mijin sai yayi yawa. Sun yi karance-karance da na gaskiya da na ƙarya, so sun saka sun setting criteria da yawa. Mafi yawan lokaci sai ya zama abin da suke so ɗin ba zai kuma daidai da su ba. Ɗinkin da suka ɗinka ɗin, Anty Lami, sai ya zama ya musu yawa ko ya musu kaɗan. Wani abokin ma ina taɓa baki labarinsa. Muna tsokanar so ya girmi babur, mota ta girme shi. To sai ya zama yaran tsarin da ta ɗauka ita specification, tun da har wata yarinya sai mun zo shirin zawarawan na Anty Lami. Wai har da 'ya'yan da za ta haifa. 'Ya'ya biyu za ta haifa ko uku, mace da namiji. Sannan za a sami interval ɗin shekara 4 ba mijin fa a ƙasa. Kuma tana yes, tana so ta samu miji, ita ba ta son ɗan kasuwa, ta fi son ma'aikacin gwamnati amma ɗan babba wanda ya ɗan girma a aiki, kuma ba ta son mai mata, kuma ba ta son wanda aikinsa zai iya kai shi wasu garuruwa.
Amma an fara tsara rayuwar. Ikon Allah.
Sannan ba ta son irin wanda zai zama irin ba dai presentable ba. In an tashi za a je guri, ba ta son wanda sai tana ɗan ɓoye shi.
Ya ci kwalliyan nan.
A wanda zai ɗan dai saka hula ko ba ko kwabo, zai saka hula a gaban goshi kuma yana da ɗan abin hawansa, 'yan motan nan. In ta zo za ta haifi 'ya'ya biyu ko uku, in ya so ita haka. Na ce mata to ina ganin wannan specification ɗin ba wahalar samu zai ba, amma me wannan specification ɗin ke kuma kin mar. Na ce ke yanzu shekarar ki 25, wannan in dai ba yo miki za a yi ba, da a ce China suna yi, eh, sai mutum ya buga oda.
Sosai kam da sai a yi mata, to in dai kuma ɗan Cana ne ai kuma dai akwai mishkila.
To dai a taƙaice kamun mu ƙarƙare, to yana ɗaya daga gaɓar da muka ɗauka, yaushe ake shiga, yaushe ake fita. To waɗanda suka jinkirta, mun faɗi side effect, rashin amfanin jinkirtawar zai sa yarinya ta zama zaɓuɓɓuka sun mata yawa, kuma sannan option zai mata yawa. Ta samu contact da so many maza da za su yi mata, kowanne namiji ta yi mu'amala shi za ta ga wani advantage a jikinsa, a gurinsa da ɗayan ba shi da shi. So da haka sai ya ba ta zaɓi, sai ya zama abin ya yi mata farar a ruwan ido. Sai ya zama ta haɗu kuma da masu gaskiya da masu ƙarya. Na gaya miki wanda bai niyyar aure ba zai iya rushe ginin waɗanda suka yi niyyar aure su 10 a rana ɗaya. Saboda duk wanda ya aure in ya zo yana kintata kan na faɗi maganar da gobe za ta kama ni da ita, kan na faɗi maganar da yaudara za ta shiga, kan na ɗauko alƙawarin da ba zan iya ba. Amma shi wanda ba aure zai ba, ba ruwansa, zai mata alƙawarin irin na 'yan siyasa ɗin nan, a ce za a zo a yi depo na sauke jiragen ruwa a Kano da ba mu da ruwa. Zai mata duk alƙawarin da zai dan ya sami zuciyarta. To wannan abubuwan za su yi mata yawa. Shi yasa ko wacce ta yi mana tambaya Juma'ar da ta wuce, ta ce wai mijinta, ta faɗi duk so many advantage, ta ce wai amma ba ta jin daɗin hirar shi kamar wani daga cikin saurayinta. To samarin to gara ita ko ta kashe aure ta. To wannan zai zama ya ruɗa ta, zai zama ya sa mata so many confusion. Garin wannan zaɓin tana cikin zaɓi, tana cikin rage criteria, in ba ta samu ba har sai ta je gurin da za ta zama ita ce option ɗin, kuma ba ta da zaɓin yanzu ita ce dai sai abin da Hali in Allah ya kai mu sati.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.